Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. A yau insha Allah a ci gaba da tutorial lecture dinmu a wannan channel namu mai suna Nas TV. Insha Allah yau za mu yi bayani akan abin da ya shafi JS JavaScript. So a wannan bidiyo din insha Allah ina so zan dora, zan nuna yadda ake a image slide, yadda slide din da dinga canji a kamar image guda uku ko huɗu ko biyar, yadda za su dinga canjawa, wannan ya canja, wannan ya canja. Kuma ina so zan yi wani abin ne da JavaScript, zan nuna yadda ake yin sa a cikin sauƙi ba tare da dogon code ba. Kada a manta, idan wannan shine farkon shigowa ka channel ɗin nan, sai a daure a danna alamar subscribe, a yi sharing. Idan kuma ba wannan ne shigowa ka na farko ba, so subscribe su ɗaya ake yi, sai dai ka dinga yin liking duk bidiyon da ya burge ka. So yanzu kai tsaye zan je in buɗe editor domin na fara gabatar da tutorial lecture, mu ga yadda abin zai kasance. Ga na zo desktop, ina da wannan folder din, ga ta nan, ina da wannan hotunan a cikin ta guda 1, 2, 3, 4, 5. Ga ta na sa musu K1, K2, K3, K4, 5. So su nake so wannan hotunan su dinga canjawa a cikin code din da zan yi. So in zan je in yi in fara yin code din, zan yi saving ɗinsa a cikin wannan folder din domin a ga yadda abin zai kasance. Yanzu zan je in buɗe Sublime Editor domin mu ga yadda yake. Gashi nan, zan yi saving din folder din a cikin, zan yi saving ɗinta da desktop domin a ga yadda abin zai kasance. Yanzu zan yi saving ɗinta a desktop. Gashi nan, zan je wannan, ita wannan folder ɗin da ne magana a kanta, sai in yi saving ɗinsa a ciki. Ga ta nan wannan folder ɗin. So zan bai suna, a bari ce masa js1.html. A bari zoom ɗinsa don ake gani sosai. Gashi na save. So bari dan ƙara zoom ɗinsa don abin ya fito sai a fi gani. To gashi nan, kai tsaye zan sa code na HTML. Ga HTML code na fara sawa. So yanzu abin da zan yi kai tsaye a nan title ne. Bari rubuta "This is the title." To yanzu nan zan jin farin code din kai tsaye, zan ba da table, zan dan sa abin ne a cikin table. Gashi na buɗe table, open da closing table. Wannan shine open, wannan shine closing. To a tsakiyar su ina so in zo yi tr, table row. A tsakiyar table row gashi nan ina so in yi table data, td. So gashi nan na yi shi. So table data ina so in bashi width ɗinsa ya zama kaman 150. To sannan shi kansa table na so align ɗinsa ya zama center, ya zama center. Sannan na so a table width ɗinsa shi ma ya zama shi ma 150. So sannan na so a zama na ba da border ɗinsa ya zama kaman maybe one ma kawai is okay. So yanzu kai dai a cikin nan nake son don sa code ne wani image. To a nan zan sa image source ɗinsa gashi nan. So a nan shi ma image ɗin zan ba shi ID ɗinsa, maybe barin ce masa, barin ba shi wani suna, barin ce mai change. Change shi ne image ɗin. So shi ma width ɗinsa barin ba shi kai ɗaya da na table ɗin, ya zama width equals to Kai tsaye shine abin da na sa wannan. So yanzu kai tsaye zan kuma nan domin na yi scripting language. A yanzu kai tsaye zan koma nan domin na yi scripting din. Nan dawo nan. A to anan zan sa script, nan sa script. So ba na san wannan iyaka open da closing script kawai nake buƙata. Gashi nan open da closing. To a tsakiyar su zan yi code din da zan yi tsakanin wannan open da wannan closing na script a nan. So farko zan fara a sa variable x, zan ce equals to 1. So kasanta zan yi function, a name din function din zan bashi, bari bashi pic. Ba na buƙatar wani argument. So yanzu ga open and closing bracket. To a tsakiyar open and closing bracket ɗin nan, a nan zan yi code dina da nake son yi a cikin nan kenan. So a nan zan zo ce if x equals to 1, if x equals to 1, to me zai faru? Gashi na buɗe wannan bracket din, zan ce document dot get element dot get element document dot get element by id, ba by name ba, by id. Nan sai sa sunan id. To zan kuma ba class din id na bai suna change. To zan rubuta wannan change din anan na wannan id din, change. So wannan shine element din da na rubuta. Sai in ce dot source equals to, sai in sa wannan source din na image din, gashi nan nan kenan. To ban sa komai a gurin ba. So kada ku manta na ce na yi creating din folder wadda na bata suna. Bari mu koma mu ga wannan folder din. Akwai images guda ga suna a ciki, guda ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, guda biyar. To na ba su suna K1. To wannan sunan hotunan zan sa a gurin a nan ɗin, shi sa na dawo baya don a gani a cikin nan gurin. So na farko ina da K1, K1 dot JPG. So yanzu zan kwafi wannan f din, zan sa adadin abubuwan da nake so na yi, guda biyar nake so hotunan. So zan kwafi, zan sa a ƙasan wannan. So biyar zan sa su, yin canja su. Na sa 1, so sai in ƙara koma ƙasa, sai in ƙara sa wannan 2, sai in ƙara koma ƙasa, sai in sa wannan 3. So yanzu zan caccanja sunan image ɗin, tunda image ina guda biyar ne wanda nake so in yi. Ga na farko nan a image 1, na biyun sai mai da shi K2, wannan ma sai mai da shi 1 2, wannan sai mai da shi 1 3, x3, wannan 1, wannan 2. So wannan kenan zai koma 3, K3. Bayan ya koma K3, wannan zai koma 4, wannan ma zai koma K4. Wannan zan ƙara ɗaya na 5 ɗin. Wannan zai koma 5 kenan. So wannan ma zai koma K5. To adadin hotunan da ne kenan daman guda biyar su nake so su dinga canjawa. So na yi saving ɗinsu yanzu, sai in ƙara tafiya gaba. A nan gaba abin da zan yi, zan ce x nan a plus plus, sai in sa comma. So a nan gaba sai in ce if statement, zan ce if x is greater or equals to, nambobin abin guda biyar ne, sun sa 6 ko equals to 6. To me zai faru idan ya zama equals to 6? A nan sai in ce equals to 6.
Me zai faru a nan? Sai in ce x equals to 1. So akwai abin da na manta a nan baya. Wannan double double ne, equals. Wannan ma double ne a nan, equals. Wannan ma double ne, equals. Wannan ma double ne, equals. Gashi nan, wannan ma double ne. To shine a taƙaice. So sai nan ma duk za a yi closing din wannan, za a yi closing din waɗannan. Bari ɗan ƙara zooming don a fi ganin abu. Yawa, gashi nan. So zan yi closing din waɗannan. Zan yi closing ɗin su. Gashi nan na kukkulle su. Yawa, to daga nan sai in koma nan. A nan gurin zan ce set time out, set time out, sai in sa wannan code ɗin, sai in sa function ɗin a peek ɗin nan, wannan function ɗin kenan. So da na sa wannan function ɗin a nan, sai in sa comma, sai in sa time ɗin da nake so. Bari ce one second nake so. Wannan 1000 yana nufin 1 second. So kada manta, a nan zan zo body ɗin nan, sai in ce unload a body, sai in ce unload equals to, a shi ma sai in sa sunan function ɗin peek. To wannan shine a taƙaice da ake yin sa. So inda ban error ba nan, idan muka yi running yanzu, insha Allah zai yi. So sannan zan yi bayani akan layin da aka yi abubuwan ɗaya bayan ɗaya. A yanzu kai tsaye bari mu je mu run code ɗin mu gani. Inda ya yi daidai zai ba mu slide. Gashi nan ya gashi nan, kun gani ya fara tafiya, gashi nan. Okay, so gashi nan. So akwai ɗan error da muka yi. Bari ga me error ɗin da ya sa yake skipping ɗin guda ɗaya. Ina jin akwai wanda ban sa wani abu a jikinsa ba. 3, 4, 5. Akwai wanda muka ɗan skipping ɗin wani abu a nan. If x is greater equal to 6, there is 5, 5, there is 4, K4. Yawwa, wannan K ɗin ban sa mata K4 ba, shine sai yake skipping ɗin K4. Gashi nan na yi saving, zan sake refresh. A kun ga ya tafi normal. Gashi nan hotunan. Ok, to akwai wani ma da ban saba kenan. Duk wanda yake skipping ɗin wannan, na samu wannan. Ok, K4 ɗin ba nan take ba, a nan gun take K4. Yawwa, shine mistake ɗin da ne. So bari sake refresh. A gashi na tafi normal, babu wani skipping da yake. So wannan shine a takaicen da ake yin image slide. Gashi nan guda shida suna ta canjawa. In sun kare zai koma zuwa na farko. So a lecture na gaba insha Allah zan nuna yadda ake sa background daga nan zuwa can, yadda ake background. So yanzu kai tsaye bari yi bayani akan abubuwan yadda suke tafiya. A bari dan yi zoom ɗinsa ciki dan abu dan in fi yin bayani din akan sa. Bari dan yi zoom ɗinsa kaɗan baya. So a wannan layin abin da na yi shine, na farko a function ɗin da na bayan na zo na sa wannan shine ainihin code ɗin na HTML. Ga body na HTML, ga closing body na HTML. Na buɗe a table, na sa align center, width ɗinsa 150, border 1. So na zo na sa image ɗin a nan, gashi nan change, ID ɗinsa change. Na ba shi mafaɗinsa daidai da faɗin table ɗin. Table ɗin na ce masa one border wanda zai ɗan zagaya. So nan unload na yi calling ɗin wancan function ɗin ne. Wannan kuma set time, time ɗin da zai dinga tafiya shine set ɗinsa a nan da bashi. Da zan canza 3 nan, in sa 3 a nan zai zama 3 a second kenan zai dinga canjawa. So nan gaba function da na zo cikin script, na buɗe script, JavaScript kenan, na ce variable x equals to 1. Sai na sa function a nan, sai na ce function pink.
To wannan pic din shine function din na buɗe shi a nan, close din sai na can ƙarshe, komai yana ciki. A nan sai na ce if x equals to 1. So function ɗin nan aikin da zai shine document dot get element by id, shine sunan id din da na ba wancan image din change. So sai na ce dot source na image din shine sunansa k1 dot jpg. So saboda haka zai duba ya gani, zai duba ya ga shin x na is 1? Yes, x is 1. So zai yi printing din wannan out a farko kenan. Sai ƙara koma layi na biyu. A can daman na ce x plus 1, kuma gurin nan x plus 1 zai zama x plus plus zai zama x equals to x plus 1, x plus plus daidai yake da x plus 1. So zai karin adding 1 idan ya zo nan, idan ya zo nan gurin, idan ya duba a wannan layin, idan ya duba zai ga x nan is true, is 1. To zai execute din wannan, zai fitar da image din farko. In ya ƙara zagayowa layi na biyu, ya karanta, zai ga x din equals to 1 or 2, sai ga x equals to 1, sai ce to plus 1 ta zama 2. To tunda equals to 2, sai executing din wannan. Haka zai dinga yi. Layi na gaba daga equals to 3, layi na gaba daga equals to 4, sai executing din image 4, har sai ya ji image 5. To daga image 5 idan ya ƙara yin karantawa, zai ƙara plus 1, zai ga ya zama 6. Kuma daman nan an ce masa if x is greater than 6 or equal to 6, to x equals to 1. So haka in dai duba ya ga cewar x nan is greater than 5, kamar daidai take da 6 ko kuma sama da haka, so haka zai executing din image din farko, zai ƙara koma da image din farko. So shine abin da yake faruwa a nan. Idan muka kalli nan din, a wannan shine image din farko. Kun ga na biyu, na uku, na huɗu, na biyar, kun ga ya ƙara koma na farko. To abin da yake faruwa kenan. So idan na son ƙara second din yayi delay, zan iya canja wannan ya koma 3. To duk bayan 3 second zai dinga canjawa kenan. Ga nan na yi saving, yanzu bari na refresh. So za ku ga duk bayan 3 second zai canja. Ya kun gani ko? Bayan 3 second, bayan 3 second, 3 second. So in 5 kake so ma haka zaka sa da yawansu. Idan kuma kaga dama zaka iya canja ka ce bari yi wani abinci 100, ko gudu din da zai dinga yi 100 zai dinga yi. Kun ga bai kai 1 second ba kenan a cikin yan abu na. Bari ga refresh. Kun ga inda yake gudu ko? So second da second dan time da aka ba shi yayi kaɗan da yawa, a guje ke karanta su. So wannan shine a taƙaice dai. Zan bar shi ne yanzu a 1 second kawai, 1 second zai dinga caccanjawa. So gashi yanzu 1 second. To wannan shine ƙarshen lecture namu insha Allah. A lecture na gaba za mu iya nuna yadda ana bibiyar da channel ɗin yadda zaka kasa background, ka yi background ɗinsa ya zama ka ɗan wani design nashi. So wannan a taƙaice shine yadda ake sa a JavaScript image ya dinga sliding automatically da kansa, yana caccanjawa a JavaScript. Kuma zaka iya ƙara faɗin wannan abun nan ɗin, ba sai lalle ka bar shi iya nan ba, yadda kake so zaka iya buɗa shi, zaka iya zuwa ka buɗa shi a daidai yadda kake so, faɗin table ɗinka ya ƙaru. Kamar nan, daga nan zaka iya ce masa ya koma kamar 350 ma in ka so. So shi ne dai a taƙaice. Ga inda ya ƙara girma. To shi ma image ɗin zaka iya ƙara shi ma, ka koma cikin code ɗin kawai, sai ka je gurin image ɗin shi ma, sai ka mai da shi ya zama 350 ɗin kamar nan. So in kai refresh za su zama ɗaya, faɗin su ɗaya zaka bari da na table ɗin da na image ɗin. Kun ga sun zama girman su ɗaya. So ya danganta da yadda kake so ka yi buɗe da abu mai girma. A kada manta dai, idan wannan shine farkon zuwan ka, danna alamar subscribe, a yi kuma sharing ga waɗanda suke sha'awa da akan abun, su ma su koya su yadda ake aiki da shi. So wannan shine a takaicen da ake yin wannan da JavaScript. Kun ga dai code ɗin ba wani code ne mai yawa ba, a kawai function ne da zaka sani da kuma yadda ake sanya function ake aiki da shi. Kun ga su nan gaba ɗaya da HTML ne da kuma dan part na JavaScript. Kun ga su nan, nan JavaScript ne, nan ma ga su nan. So nan shi ya HTML ɗin ɗan kaɗan kaɗan nan iya table ɗin nan. Amma wannan load ɗin ma function ne na JavaScript.